بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 12 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci na Juma'a albarka. Idan ba mu manta ba, a jiya mun tsaya a aya na 49 daga cikin Suratul Ma'ida, ayan da Allah yake cewa anihkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka. Ko ba wannan muka karanta ba ko? Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan ma bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi hum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja wa sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Mun karanta wannan aya mun fassara. A yau za mu tashi a aya na 48. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أن الله يريد أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. الله سبحانه وتعالى يتقبل ya Rasulullah wa anihkum bainahum bima anzalallah, kayi hukunci tsakaninsu da abin da Allah Ubangiji ya saukar na Alƙur'ani, da abin da Allah Ubangiji ya saukar maka na wahayi.
صلى الله عليه وسلم
Ma'ana idan Yahudawa sun zo gurinka sun nemi kai musu hukunci, to ka musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, ya Rasulullahi, kar ka bi soye-soyen zukatansu, domin su mutane ne masu son zuciya. Aka ce dalilin saukan wannan aya, a wasu daga cikin manya-manyan wato malaman Yahudawa sai suka taso suka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu da akwai Ibnu Suriya, akwai Ka'abu Ibnu Asad da makamantansu. Suka zo, manya-manyan malaman Yahudawa suka zo gun manzan Allah. Kafin su zo suka ce mu zo mu jarrabe shi, mu zo mu jefa masa fitina. Jarraba wanda za mu masa ko shine mu zo mu nemi ya yi hukunci da abin da ranmu yake so, mu nuna masa cewa in ya yi hukunci da abin da ranmu yake so za mu bi shi, kuma idan muka bi shi duk mabiyanmu za su bi shi. Sai suka zo gurin manzon Allah sai suka ce to mun zo gurinka ne da alƙalanci, muna neman kai mana hukunci.
Tsakaninmu da wane da wane, ma'ana tsakaninmu da kabila kaza, idan ka mana hukunci, ka yanke hukunci akan kaza, ma'ana sai suka faɗi akan abin da suke so a yanke hukunci, sai suka ce mu kuma mun maka alkawarin za mu bi ka, idan kuma muka bi ka dukkanin mabiyanmu su ma za su dawo su bi ka. To da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi masa ardin manzon Allah ya yanke hukunci da son zuciyansu, shine Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Ya rasulullahi, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah Ubangiji ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soye-soyen zukatansu, wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaika, ka tsorace makanka an yaftinuka, su fitine ka, su kawo maka fitina cikin abin da Allah Ubangiji ya saukar maka na wahayi. Fa in tawallau, idan sun juya baya, fa'alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di zunubihim, ka sani lallai Allah yana so ya kama su, lallai Allah yana so ya afka wani musiba a kansu, bi ba'di zunubihim, da shashin zunuban da suka zama suna aikatawa. Wa inna kasiran minan nasi lafasiqun, mafi yawa daga cikin Yahudawa fasikai ne. To a nan wannan yana nuna maka cewa abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato umarni ne da ya game ma kowa da kowa. Dan gashi Allah Ubangiji yana umarni wa manzon Allah ya yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar masa, kar kuma ya biye ma irin son zuciyansu, domin son zuciyansu shine ya jawo la'antar da Allah ya yi musu cikin Alƙur'ani. Yanda zaka ga Allah yana faɗan an mayar da su birrai, yanda zaka ga Allah yana faɗan an saukar musu da tsawa, yanda zaka ga Allah Ubangiji yana faɗan an jarrabe su da yunwa, wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Wannan duka ya biyo bayan canja maganganun Allah da shigar da ƙarya a cikin maganganun Allah da kuma ƙin yin amfani da Allah Ubangiji, abin da Allah Ubangiji ya saukar, da kuma yadda suke biye masan zuciyansu da yadda suke ƙirƙiro abu sai su shigar da shi cikin littafinsu. A nan ne malamai suke cewa yana daga cikin mu'jiza na Alƙur'ani, tun da Allah ya saukar da Alƙur'ani har zuwa yau, Ƙur'ani yanda Allah ya saukar da shi haka yake. Yanzu shekara 1450 da wani abu ko da 60 da wani abu aka fara saukar wa manzon Allah da Alƙur'ani, amma har yanzu da ka same shi ratban, kaman yanzu yanzu ake saukar da ayoyin, ba tare da ƙarya ya shiga ciki ba, ba tare da taharifi ya shiga ciki ba, ba tare da makircin masu makirci ya iya lalata Alƙur'anin ba. Wannan kuma alƙawarin Allah ne, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alƙur'ani kuma mu muka ɗauki alƙawarin za mu kiyaye Alƙur'ani. Amma sabanin sauran littattafai, dan ko idan ka je wajen Linjila da ka samu suna ce akwai Linjila tsohon alƙawari, akwai sabon alƙawari. Da ka je akwai Linjila na Markus, akwai na Yohana, akwai tara. Amma Alƙur'ani fa, Alƙur'ani har yanzu in za ka karanta Alƙur'ani za ka ji shi tamkar yanzu yanzu Allah yake saukar da Alƙur'ani. To shine Allah yake ce in za ka yi hukunci, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar musu, ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyansu da abin da ransu yake sakawa na wato na soye-soyen rai. Wahzarhum an yaftinuka, ka ji tsoron su fitine ka dangane da shashin abin da Allah Ubangiji ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaika, ka ji tsoron kar su fitine ka dangane da abin da Allah ya saukar maka. Fa in tawallau, idan sun juya baya, fa'alam anna Allah annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di zunubihim, Allah yana so ne ya jefe su, Allah yana so ya saukar musu da wani musiba sakamakon shashin zunuban da suke aikatawa. Wa inna kasiran minan nasi lafasiqun. To wasu sai suka ce to idan ka ga wato kalima ya zo a cikin Alkur'ani, ba wai wannan kalman yanda ka gan shi haka yake a ko'ina ba a cikin Alkur'ani. Domin idan ka duba ayan da muka karanta wannan, Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi, mafi yawan mutane. Annas a nan wajen ba ana nufin har musulmi ba, a'a, annas ana nufin Yahudawa ne a nan wajen. Kamar yadda a can cikin suratu Ali Imran muka karanta, allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka ce a aya ɗaya Allah ya kawo annasu sau biyu, amma kowane annasu da akwai manufan da yake nufi.
Allazina qala lahumun nasu, annasu a wannan wajen mutum ɗaya ne, sahabin manzon Allah ne kuma. Innan nasa qad jama'u lakum, annasa na biyu shi kuma kususun ne urida bihil umum, wasu shashi ne na shashin, wato na shashin mushrikai, na shashin munafikai da suke tsoratar da Annabi Muhammadu da shi da sahabbansa akan wato rundunan da suka zo na mushrikai wanda suka zo da niyyar su yaƙi manzon Allah. To a nan ma annas a nan wajen khususun ne urida bihil umum, wasu shashi ne ana nufin Yahudawa ne, lafasiqun. Kamar yadda Allah Ubangiji da ya ce wa hazarhum ay yaftinuka, su fitine ka. Nan yaftinuka a nan Allah yana nufin ya sudduka, su toshe ka, su hana maka tsayuwa akan gaskiyan da Allah ya turo ka tare da shi. Yaftunuka kuma yakan zo da ma'anan shirka, kamar yadda Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Fitina nan da Allah ya ce wal fitnatu a cikin Suratul Baqara, anan al fitnatu ana nufin meye? Ana nufin shirka ne. Sannan kuma al fitnatu yakan zo da ma'anan wato ibra, wala taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Allah kar ka sanya mu mu zamo fitina, ma'ana mu zamo ibra, ma'ana abun wa'azantarwa ga azzalumai. To da ire-iren waɗannan Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi, lallai mafi yawan mutane la fasiqun, fasikai ne. Wasu sai suka ce to anan sai mu duba mu ga yanzu duniyar mu yadda take, an ce population na yawan mutanen duniya, population ɗin biliyan 8 ne zuwa biliyan 9. A cikin biliyan 8 ɗin nan, biliyan 2 da wasu ɗigo, bai cika biliyan 3 ba, su ne musulmai. Amma sauran daga waɗanda ba musulmai ba ne, sai kuma waɗanda ma ba su bautan Allah, sai wanda suke ilhadi, sai zindikai wanda suke karyata Allah, sai wanda ma suka ce nature shine yayi, irin waɗannan dai wato malahida da zanadiqa waɗanda suke karyata Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma musulmai su ne kaso wato na uku, domin kasan farko Kirista ne, su ne suka fi yawa. Kaso na biyu shi kuma sauran waɗanda, don idan ka je Hindiya yanzu za ka samu addinai sun fi guda 80 daban-daban, addinin kaza, addinin kaza, addinin kaza, addinin kaza. To shi yasa Allah ce wa inna kasiran minan nasi. Malamai sai suka ce duk yanda ka ji Allah ya ce kasiran, to za a kawo mutanen banza ne. Amma idan ka ji kalilan, kalilan ma tu'minun ko kalilan ma tazakkarun, mafi yawa za ka samu masu imani kaɗan ne, mafi yawa ba ku wa'azantuwa, ‘yan kaɗan ne suke wa'azantuwa. Amma idan ka ji Allah ya ce kasiran, to za a kawo wa inna kasiran minan nasi irin waɗannan lafasikun ko kuma makamantan waɗannan ayoyi da Allah Ubangiji yake nuni zuwa ga yanda ɓata yake naso cikin al'umma. Don haka ne masana suke cewa kada ganin cewa kai kaɗai ne akan shiriya ya sa ka ji kewan tsoron bin shiriya. Ko duk duniya dukka za su tsaya akan halaka ne, kai ɗaya ne za ka tsaya akan shiriya, to ka tsaya akan hanyar shiriya. Allah Ubangiji yana tare da kai. Kuma duk girman wato ɓata da yanda ɓata yake da buwaya, to wata rana dai kaskanta. Gaskiya shine yake sama sabila da alkawarin Allah ne, wa kalimatullahi hiya al-uliya, kaliman Allah ita madaukakiya, ma'ana gaskiya kenan. To Allah Ubangiji ya ce mafi yawa daga cikin Yahudawa fasikai ne, ba su tsayuwa akan umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun, yanzu su so suke yi a yi musu hukunci da hukunci irin na jahiliya. Hukma a nan abin da ya masa nasaba shine yabghun, shine fi'ilin da ya masa nasba. Ma'ana yabghuna hukumal jahiliyyati, yanzu suna neman wato hukunci ne irin na jahiliya. Menene hukunci irin na jahiliya a cikinsu? Shine idan wato mai rauni ya yi laifi za a taru a hukunta shi, Amma idan babba mai kuɗi ya yi laifi, ba za a hukunta shi ba. Idan wato ƙasƙantattu suka yi laifi, za a yi ca a kansu a hukunta su. Amma idan mutane family masu daraja suka yi laifi, ba za a musu hukunci ba. To ai haka su Yahudawa da abin da suka halaka kenan. Shine Allah ya ce ai su waɗannan da suka zo da cewa kai wani hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, ai hukumar jahiliyyati yabghun, abin da suke nema shine hukunci irin na jahiliya. Jahiliya kuwa su ne wanda mushrikai ne, kafirai ne. Allah Ubangiji ya ce wa man ahsanu min Allahi hukman, waye yafi Allah kyakkyawan hukunci, waye yafi Allah kyautata hukunci, liqaumi yuqinun, amma ga mutanen da suke da yaƙini, suka yi imani, suka yadda Allah shine ubangijinsu, suka yadda hukuncin Allah shine hukuncinsu, da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumini da mumina ba su da zaɓi idan Allah Ubangiji ya yanke hukunci. Ma'ana ba da su ce a bar hukuncin Allah a yanke hukunci da hukuncin son zuciyarsu ba. Don haka a nan ma Allah ya ce babu wani wanda ya fi Allah iya hukunci, amma a gurin wane? A gurin waɗanda suke da yaƙini, a gurin waɗanda suke da imani, a gurin wanda suka yadda Allah Ubangiji shine mai saukar da saƙon da zai hukunta su akan duk abin da suke tattare da shi. To a nan za ka ga Allah Ubangiji yana nuna duk lokacin da kaga ana ƙoƙarin a yi hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba, to tamkar ana son a yi hukunci ne da zalunci akan adalci, domin al'adala shine maganan Allah. Duk lokacin da kaga za a ɗauki maganan wani a bar maganan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a ɗauki ƙarya ne a ajiye gaskiya. Duk lokacin da za ka ga za a fifita constitution, za a fifita wani tsari da mutane ne suka haɗu ba'adinsu suka haifar da wannan tsarin, ya zamanto da shi ne za a na hukunta al'umma, to a wannan lokacin an ɗauko fauda ne da zai kawo karisa a cikin al'umma, wanda wannan karisan ba a san mafita a cikinta ba. Mu je mu bibi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake saukar masa da wahayi, da bayan lokacin wafatin manzon Allah, yanda al'umma suke cikin aminci. Wani irin aminci? Suna cikin aminci cikin zamantakewansu, suna cikin aminci cikin auratayyarsu, suna cikin aminci cikin wato saƙafansu. Sun zamanto kawai al'umman da suka samu saƙafa daga Allah, sabila da dukka sun ajiye wani umarni wanda ba na Allah ba, suna bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba a fifita son zuciya, ba a fifita interest na wani akan abin da Allah Ubangiji din ya ce. Domin manzon Allah ya buga babban misali ga Sayyidatuna Fatima, ya ce ya Fatima binta Muhammadin salini min almali ma shi'ti, ya ke ‘yata Fatima, ‘yar Annabi Muhammadu, duk abin da kike so na bukatan kuɗi ki tambaye ni, ni kuma zan baki in ina da shi. Amma ki sani idan kin yi laifi ba zan iya tare miki komai a gurin Allah ba. A wani hadisin manzon Allah ya ce da a ce ‘yata Fatima za ta yi sata da zan yanke hannunta. Kaga wanda hasha ‘yar manzan Allah, tsokan jikin manzan Allah, yankin jikin manzan Allah, bada'atu rasulillahi, hasha a ce ta yi sata. Amma manzan Allah sai ya buga misali da ita, ya ce da a ce ‘yata Fatima za ta yi sata, to wallahi zan saukar da haddi a kanta, zan saukar da hukunci a kanta. Shine abin da sahabban manzan Allah suke faɗa mana, suke ce idan aka taɓa wani doka daga dokokin Allah, to la yaqumu li gadabihi hatta yantaqimu laha. Baya haƙura, bai daurewa, bai jurewa sai ya ɗauki fansa idan an taɓa doka daga dokokin Allah. Haka manzan Allah yake. Amma idan abin da ya shafe shi ne shi kansa, ka cutar da shi, ko ka zalunce shi, ko ka zage shi, ko ka aibata shi, manzan Allah yakan iya yafewa, ya ce ya yafe. Amma dokan Allah, ka taɓa dokan Allah, to in aka taɓa dokan Allah akan ga fuskar manzon Allah ya yi ja, idonsa ya yi ja, ya shiga cikin damuwa. Manzan Allah ba zai taɓa samun nutsuwa a ga manzan Allah hankalinsa ya kwanta ba, sai manzan Allah ya saukar da hukuncin da Allah ya saukar akan wannan wanda ya aikata laifi din. Saboda haka duk wanda yake neman aminci, yake neman zaman lafiya, ya dawo kan dokan Allah da dokan manzan Allah. Duk rigiman da duniya take ciki yau shine ta rabu da dokan Allah, ta rabu da dokan manzan Allah. Duk rigiman da musulmai suke ciki a yau da damuwan da suke ciki a duniya shine kullum suna ikirarin su musulmai ne, suna ikirarin su mabiya Annabi Muhammadu ne, amma kuma suna bin guraben Yahudawa.
Menene guraben Yahudawa? Sun ɗauki maganganun Allah da maganganun manzan Allah iya littafi ne da za a karanta a ce mu na Allah ne, mu na manzan Allah ne. Burace-burace ya rufe musu ido ba tare da suna aiki ba. Mutum zai yi maganan gaskiya amma shi ba zai yi gaskiya ba. Kawai mutum ya ɗauki kawai addini wata al'ada ce da ya samu kansa a ciki, kawai zai ci gaba da tafiya a haka sabila da a cikin al'ummansu irin addini kaza ake yi. Wannan shine abin da ya halakar da Yahudawa. Kuma manzon Allah dama ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal hazzati bil hazwal qazzati bil qazza. Qalu al yahudu wan nasara ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala faman? Manzon Allah ce za ku bi sunnan wanda suke gabaninku hazwal qazzati bil qazza, da ku bi su ɗani bayan ɗani. Sahabbai suka ce al yahudu wan nasara, kana nufin yahudu da nasara? Manzon Allah ce imana, hatta law dakalu juhura dabbin lattaba'tumuhum, da za su shiga ramun da mu sai kun bi su. To babban abin da ya shigar da al'ummar mu cikin bala'in da suke ciki shine maganganun Allah an ɗauke shi a littafi ne kawai, maganganun manzon Allah an ɗauke shi kawai tarihi ne, ba ana ɗaukansa a matsayin taɗibiƙin rayuwa da mutum zai ɗauka, mutum zai kai, mutum zai bi ya mayar da shi shine rayuwansa, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kuna son Allah to ku bi ni, ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya so ku. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abinda na hana ku ku bari ku guje shi, abinda na muku umarni kuma ku aikata gwargwadon iko. To duka wannan shine abin da ya jefa al'ummar mu cikin bala'i. Ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. الله أبنجي يتي يا أيها الذين آمنوا، يا قوة أنكم كي إيماني، لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، kar ku ɗauki Yahudu da Nasara su zamanto majibantanku, su zamanto abokan ƙaunanku da soyayyanku, wato ku ƙaunace su, ku fifita ƙaunansu akan maslahan addinin Allah. Ba'aduhum awliya'u ba'din, su fa shashin su waliyan juna ne, shashin su majibantan juna ne. Duk yanda Yahudu da Nasara suke da rigima tsakanin su nan, idan suka ga wani daman da za su murƙushe musulmi, su murƙushe ku, haɗe muku kai da su yi, da su zamanto tamkar uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Sai dai idan sun koma gida kowa ya koma gidansa, in sun koma garinsu kenan. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'din, shashin su majibantan shashi ne. Wa man yatawallahum minkum, wanda a cikin ku ya jibance su, ya yarda su ɗin nan majibantansa ne, to fa innahu minhum, shi ma ya zamo daga cikin su. Inna Allah la yahdi al zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai waɗanda suka zalunci kansu, suka rabu da dokokin Allah, suka rabu da dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan aka ce wannan aya ta sauka ne a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka ce ta sauka akan Ubadatu ibn Samit da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, an ce a kansu ta sauka, sabila da suna da wani ƙaunaceceniya tsakaninsu da maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da wani ƙaunaceceniya tsakaninsu da Yahudawa waɗanda suka warware alkawari ma Allah, suka warware alkawari wa manzan Allah bayan an zauna an yi yarjejeniya kan cewa ba za su cutar da manzan Allah ba, amma sai suka cutar da manzan Allah. Sai zamanto tsakaninsu akwai wata wato soyayya. Ko kuma aka ce za a tafi yaƙi ne, sai suka zo da shawarin cewa me zai hana a nemi taimakon Yahudawa su zo su shigo cikin musulmi su taya su yaƙi. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce a'a, la tattakizul Yahuda wan nasara, kar ku riƙi Yahudu da Nasara auliya a su zamanto majibantanku, domin ba'duhum awliya'u ba'din, shashin su waliyan shashi ne, shashin su majibantan shashi ne, ma'ana da su haɗe muku kai wajen su cutar da ku. To bayan an saukar da wannan ayan, shi Ubadatu ibn Samit sai ya tuba, Ya ce wallahi ya Rasulullahi, na fita babu ni. Shi kuma Abdullahi ibn Ubay, shugaban munafikai, shugaban makiya manzan Allah, sai ya ce shi kan dai bai janye ba, domin bai san yadda yau za ta juya ba, bai san ko wata rana ya zo yana da wata alfarma a gurinsu da yake nema ya je su hana shi ba, ko wata rana su zo su fi ƙarfin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ma'ana suna tsoron cewa kar wata alfarman da suke da shi tsakaninsu da waɗannan Yahudawa, wannan alfarman ta ƙare ko wannan alfarman ta yanke. Shine Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibance su daga cikinku, to fa innahu minhum, shi ma ya koma cikinsu. Inna Allah la yahdi alqawma zalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai. To kaga wannan aya yana daga cikin asaloli na alwala wal bara, yana daga cikin asalolin alwala wal bara, ma'ana wato ƙauna da soyayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da kuma barranta mutum, ma'ana ya zamanto ya barranta daga wanda bai cikin zimman musulunci. An ce wannan yana daga ciki, sai dai idan wani dalili da mutum yake tsoro, kamar wanda Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i ko suratu Ali Imrana: la yattakizil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Idan mutum yana tsoron wani cutarwa daga gurin kafirai, to ya iya bayyana musu wilaya, ya iya bayyana musu yana tare da su, amma kuma a zuciyansa yana ɓoye imani da ƙaunan Allah da ƙaunan manzan Allah. Kamar yadda za mu ga lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake Maka kafin ya hijira, yana daga cikin lokacin da an wahala, wahala mai tsanani, musamman farko-farkon musulunci. A farkon musulunci akwai family guda wanda suka musulunta, kowa ya musulunta a family ɗin, familin Yasir, da shi da matansa da ɗansa Abdullahi da ɗansa Yasir, gaba ɗayansu suka musulunta. Kuma talakawa ne, aka ɗauki karan tsana aka ɗaura musu. Duk lokacin da Ammar ya zo zai shige, sai sun kama shi sun ce sai ya zagi manzan Allah, sai ka zagi manzan Allah. Sai sun saka shi dai yayi wani magana na su'ul adabi. In ya koma gun manzon Allah yayi ta kuka, yayi ta kuka. Annabi ya ce to da suka sa ka kai haka, yanzu yaya kake jina? Sai ya ce wallahi ya Rasulullah, yanzu ka ina ma jin ka fiye da daɗin ya Rasulullah. Annabi ya ce to in sun sake kama ka da su cutar da kai, kai haka. Mahaifiyansa kuwa Sumayya, irin azaban da aka yi mata, Abu Jahal ya taɓa dukanta da bulala, yana dukanta, yana marinta, yana ce mata sai ta zagi annabi kafin ya batta. Yana ce subbi Muhammadan, ki zagi annabi Muhammad. Tana ce kaifa asubbuhu wa huwa nurul lazi afsiru bihi, yaya zan yi na zage shi bayan shine hasken idona? Daga ƙarshe sai da aka mata uquba da mashi a farjinta yake sokawa Abu Jahal yana cirewa har sai da ta yi wafati. Wanda manzon Allah ya yi ta addu'a ma'alu Yasir, haka shi ma Yasir ɗin ya zo ya yi shahada, haka shi ma Abdullahi ya zo ya yi shahada, sai Ammar ne ya rage. To aka ce idan kafirai suna nuna maka izaya, ko kana cikin kafirai wanda idan ka bayyana musuluncinka da su taru a kanka su cutar da kai, to babu laifi ka ɓuya, amma Allah ya san zuciyanka yana cike da imani. Amma haka kawai ka ƙulla ƙawanceceniya na soyayya da kafiri, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, kuma har kana fifita alaƙanka da shi akan musulmi wanda ɗan uwanka ne, kana fifita alaƙanka da shi akan dokan da Allah ya saukar, to wannan ka shiga cikin wannan aya da Allah Ubangiji ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibance su daga cikinku, to ya zamanto shi ma a cikin su yake. Domin almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya duba wanda zai yi abokantaka da shi. To ana nuna maka ba da ka kulla musadaka, amintaka da maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, kafiri ba, ba Yahude ko ba Nasare ba, Allah bai yadda ba. Amma soyayya irin na mu'amala, kamar soyayya na aure, ai ya halatta mutum ya auri ba Yahudiya ko ba Nasariya, saboda a matan manzan Allah ma akwai ba Yahudiya, Sayyidatuna Safiya. Ya halatta.
Amma abin da ake nufi a nan, wato wilayar da ake nufi a nan shine ƙauna irin na gani kashe ni, na sacrificing, ƙauna irin na zai iya zuwa gidanka ya ba da abinka ko baka nan, zai iya zuwa gidanka a buɗe ɗakin ka ya shiga ko baka nan. To wannan ne Allah Ubangiji yake hanawa. Amma shi zamantakewa Allah Ubangiji bai hana ba. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ku zauna da waɗanda wato ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, ku yi musu adalci, ku yi zamantakewa na mutunci da su. Allah Ubangiji yana son masu yin adalci. Shi yasa za mu ga farkon hijiran da sahabban manzan Allah suka yi, ai gurin Kirista suka je suka yi hijira, kuma Kirista suka ba su himaya, suka ba su ganuwa. Duk da cewa mushrikai sun yi ta kai suka, amma Kirista suka ba da kariya, aka ci gaba da addinin Musulunci a Habasha. Daga ƙarshe ma suka zo suka musulunta. To abin da Allah yake so shine ba wai kaman yanda yanzu makiya Musulunci suke Islam, wato suke kiran wani yanayi wai na Islam phobia, ma'ana addinin Musulunci addinin tsauri, addinin wato ƙuntatawa, addinin tauyaya haƙƙi. Wannan ba haka ba ne. Addinin Musulunci bai lazimta ma wani dole dole sai ka shigar da shi imani ya yi imani ba, babu wannan, la ikraha fid din. Amma abin da addinin Musulunci ya maka umarni shine ka yi mu'amala da mutane da kyawawan aiki, ta yadda ta wannan kyawawan aikin zaka jawo su zuwa ga Musulunci, su gane cewa addinin Musulunci addini ne na mutunci, addini ne na zaman lafiya. Kamar yadda za mu gani cikin sirar manzan Allah, kamar yadda za mu gani cikin mu'amalar manzan Allah, kamar yadda za mu gani cikin zamantakewan manzan Allah da waɗanda ba musulmai ba, yanda ya yi musu wafa'i, bai taɓa karya musu alkawari ba. Domin shi dama manzan Allah, wa iza akasta al-ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Idan manzon Allah yayi magana ko ya ɗauki agreement, to manzon Allah baya taɓa karyawa, sai dai a karya masa. Dan alkawarin da manzon Allah ya ɗauka da Banu Quraiza da Banu Nadir, su su karya wa manzon Allah alkawari, amma shi bai karya alkawari ba. To haka manzon Allah yake so. Ko da a ce Kirista ne ka samu kanka cikin su, to kar ka nuna musu hali na rashin mutunci, kar ka nuna musu hali na cin, kar ka yi kar ka yi kar ka zage su ko ka yauda kai. Hatta abin bautan mushrikai Allah ya ce kada ku zaga. Don mene? Domin sai su zagi Allah adwan bi ghairi ilmin, sai su zagi Allah cikin gaba da rashin sani. To Allah Ubangiji wannan shari'ar nasa shari'a ne mai rahma, shari'a ne mai rangwame. Kuma Allah Ubangiji bai yarda maka ka kulla ce ka kulla ƙauna tsakaninka da mushriki, ka kulla ƙauna tsakaninka da Bayahudi ta yadda kake fifita maslahansa akan maslahan Musulunci ba. Wanda yanzu haka zaka ga manya-manyan shugabannin duniya, zaka ga idan wani abu na Musulunci ya taso ba su damu ba, za a kashe musulmi da yawa ba su damu. In wani damuwa ya zo da ka ji sun yi mundinki sun yi shiru. Amma idan wani katon ɗagutu arne ya mutu, za ka ga ana hafawa, ana kai musu ɗauki, ana nuna damuwa. Ko kuma a kashe musulmai sama da ɗaruruwa, sama da dubbai, amma kashe waɗannan musulmai ɗin bai dame wasu a zuciyansu kamar a ce an kashe wani maƙiyin Musulunci ƙwaya ɗaya ba. Mutum ɗaya in aka kashe, da ka ji an cika duniya da ihu. Idan ba ku san wani abu ba, lokacin ƙadiyan wata wanda ta yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Sokoto, wanda har aka ƙona ta, lokacin wannan ƙadiyyar, kun san a social media gaba ɗaya hatta sunanta idan aka ji kana furtawa sai kawai a saka takunkumi ma page ɗin da kake magana a kai. Akwai wanda na san su ‘yan uwanmu na da'awa da yawa wanda aka kulle page ɗinsu sakamakon sun yi magana, kawai ambatan sunanta kawai wance, ambatan sunanta dalilinsa kawai sai a saka strike kawai ma page ɗinka, kawai a dakatar da kai. Amma waɗanda alaf na mutanen da ake kashewa wannan musulmai ne fa. Ta'addancin da ake yi ma addinin Musulunci fa, ta'addancin da ake yi wa musulmai, wanda za a yi wannan ta'addancin a yi closing ɗin abin, a rufe wannan abin, babu ma wanda zai ji. Kun san fa akan kashe musulmai ɗaruruwa, labarin ma babu wanda ya ji. A nan Najeriya wallahi a kashe musulmi da yawa.
Amma a ɓoye abun, babu wanda ya sani, babu wanda ya ji. Sabila da mene? Sabila da musulmanmu ba su ba da abin da Allah Ubangiji ya ce su yi aiki a kai wajen kiyaye addinin musulunci. Amma idan an taɓa wanda ba musulmi ba, za ka ji sun ɗaga jijiyan wuya, za ka ga an tafi har ƙasashensu ana lallaɓinsu, ana magiya, ana ce a ba su diya, ana ce a yi kaza, ana ce a yi kaza, ana ce a yi kaza. To wallahi Allah ba ya shiryar da azzalumai. Duk wanda azzalumi ne, duk wanda yake ɗaurewa makiya musulunci, yake goya musu baya, to Allah Ubangiji zai kunyata shi tun daga nan duniya. Dan tun daga nan duniya da su samu, da su yi bara'a. Istabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Tun daga duniya da su barranta da junansu. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن ياتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. Allah ya ce fataral lazina fi qulubihim marad, sai kaga wanda a zuciyarsu da akwai munafurci. Ai marad a nan wajen ana nufin munafurci. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. A cikin zuciyarsu da akwai ciwo. Wannan ciwon shine munafinci, shine zabzaba. Muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Kullum suna tsakani, ba su tsayuwa a guri ɗaya. Yau suna gurin musulmi suna musu kitmurmura, suna musu makirci, gobe suna gurin kafirai suna musu magiyan cewa inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Suna ce a'a, ai muna tare da ku, ai mun ɗauke su wawaye ne, ai mu ba mu ma ɗauke su mutane ba, mun ɗauke su wawaye ne, ba san abin da suke yi ba, muna zuwa gurin su ne don mu ɗauko muku labarin su. Allah ce to fataral lazina fi qulubihim marad, zaka ga wanda a zukatansu da akwai ciwo, irin suwa? Irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, irinsa. Yusari'una fihim, suna sauri a cikinsu, ma'ana suna haba-haba da su. Yaquluna, suna ce naksha an tusibana dha'ira, muna tsoron kar wata musiba ta same mu ne, muna tsoron kar wata rana reshe ya juya da mujiya, wata rana a zo a fi ƙarfin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma bai taɓa rubuta cewa za a fi ƙarfin manzan Allah ba. Ba wata ƙarfin da ta isa tafi ƙarfin manzan Allah, babu. Wallahu ya asimuka minan nas fasayakfikahumullah inna kafainaka almustahzi'in. Ba za a taɓa fin ƙarfin manzan Allah ba. Ya ishe ka ishara, duk yaƙuƙuwan da manzon Allah ya fita, yaƙi 20 da wani abu manzon Allah ya je 25, ba yaƙi ɗaya da aka ce maka wai an sari manzon Allah har wani wajensa ya yanke ko wani abu ya samu manzon Allah. Sai dai kawai jarrabawa na a ce haƙorin manzon Allah ya karye, goshin manzon Allah ya fashe, leɓen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wani kafiri bai taɓa yin istihwazi, bai taɓa yin haimana akan manzon Allah ba, bai taɓa ba. Allah bai rubuta ba. Kuma haka har kiyama ta tsaya, babu wani wanda ya isa ya zo buwayansa ta buwaye manzan Allah, babu shi, babu shi. Kaga idan an je gurin yaƙi, ai kowane kafiri da jarumi cikin kafirai burinsa shine, ƙarshen jarumtansa shine ya iso kan manzan Allah sosai. Burin kowane kafiri shine ina ma in yi rabon ni ne zan iso na cutar da shi ko na kashe shi. Amma me ya faru? Tun da manzan Allah yake, ba a taɓa zuwa gurin yaƙi ya gudu ba, shine a gaba. Wannan mai surutun ya fita waje.
Ba a taɓa zuwa gurin wani yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudu ba, sai dai idan an watse an gudu, wani jarrabawa ya faru, manzan Allah ya zo ya tsaya bishimumukh yana ce: "Ilayya, ilayya ibadallah, ilayya, ilayya ibadallah, ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, ku zo gurina, ku zo gurina ya ku ibadallah, gani nan, gani nan, gani nan." Sayyidina Abubakar ya ce: "Wallahi idan yaƙi ya karye, in muka ga yaƙi ya yi tsanani, guri ya ɗumama, sai mu je mu faffake a bayan manzan Allah." Wato ana so a nuna maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai wato shi ya gina mutane akan su su je su ba da ransu ne domin su kare shi, shi kuma ya ɓuya yana jiran ya ga an yi nasara ko ba a yi nasara ba ya gudu. Bai taɓa guduwa ba. A gurin yaƙin Uhudu ma kowa da ya gudu, wanda suka san annabi, suka san ma annabin yana nan, ba su shige su biyar ba ko su biyu ko su bakwai. Annabi yana nan, yana nan kyam, babu wani fama asab fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. A yaƙin Uhudu da Allah yake mata kirari wa izzagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. To duk zilzalan shadidan da mu'minai suka gani bai taba manzan Allah ba. Dan shi manzan Allah, Allah Ubangiji ya faɗa masa: "La tukallafu illa nafsak." Wannan yaƙin ko kowa ya ce ba zai fita yaƙi da kai ba, to kai kan dolen ka ne ka fita yaƙi. Wa harridul mu'minina alal qital. Saboda haka manzan Allah na daban ne, ba wanda ya isa ya cuci manzan Allah sai dai ya cuci kansa. Ba wanda ya isa ya tozarta manzan Allah sai dai ya tozarta kansa. Ba wanda ya isa ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani cutarwa. Wato idan ka kalle shi a matsayin cutarwa kai, misali yanzu ai akwai abubuwan da ya samu manzon Allah na jarrabawa. A ce Abu Jahal ya mishi kaza, Abu Lahab ya masa kaza, Walid ibn Mugira ya masa kaza, Asi ya masa kaza, wane ya masa kaza, Ummu Jamila matan Abu Lahab ta masa kaza. To sai kaga a zahirin abun ai kaman cutan manzon Allah akai. Wallahi ba a cuci manzon Allah ba. Duk wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya cuci kansa ne, amma manzon Allah babu abin da ya taɓu cikin abin da Allah ya tara cikin wannan rahman, cikin wannan hasken, cikin wannan baiwa. To fataral lazina fi qulubihim marad, zaka ga wanda a zukatansu da akwai cuta, yusari'una fihim, suna sauri sauri cikinsu, ma'ana cikin Yahudawa da Nasara, suna ƙoƙarin su haɗe kai da su. Yaquluna, suna ce: "Naksha an tusibana da'ira", muna tsoron kar da'ira na musiba ya juyo wata rana a kanmu, tunda an ce a duniya da wara, duniya da wara ce, makara ce, yawmun laka wa yawmun alaika. To sai suna ganin wai wata rana kar kuma da'ira ta juyo a zo a kifa ɗaya kwale, wato a zo a cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan wata rana aka zo aka yi wa manzan Allah kifa ɗaya kwale, gurin wa da su je? Su ma da su shiga cikin wannan kifa ɗaya kwalen kenan. Dan haka gwara mu tsaya mu zabzabi na baina zalika, in annabi yayi nasara muna tare da shi, idan waɗancan sun yi nasara muna tare da su. Sai Allah ya ce to fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. A wani ayan Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i, wannan musiban da suke jira su ga ya faru ba za su taɓa gani ba, musiba yana tare da su, alaihim a kansu ne da'iratu sau'i. Fa asallahu, Allah ya kusa, da sannu Ubangiji ya kusata, an ya atiya bil fathi, ya kawo wani buɗi, ya kawo wani nasara, kamar yadda aka samu wannan nasara waɗannan Banu Nadir ɗin aka kore su suka fita suka lafta kayansu suka bar Madina. Waɗannan Banu Ƙuraiza ɗin lokacin Ahzab su ma aka kakkashe su, wasu suka gudu suka bar gidajensu. To fa asallahu an ya'tiya bil fathi, Allah ya yi kusa ya kawo wani buɗi. Alfatuhu a nan aka ce shine nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗanda suke fatan, suke jiran su ga wata da'ira ta samu manzan Allah na cutarwa ko wata musiba. An gane ko? Wasu kuma suka ce alfatu a nan wajen ana nufin fatu Makkata ne. Wasu suka ce alfatu a nan ana nufin wani alkhairi na yaɗuwan addinin musulunci.
Yasa duk yanda zaka ji an buɗe daga cikin ƙasashen da aka shigar da musulunci, sai ka ji an ce alfatu. Tun daga ran da manzon Allah ya buɗe Makka, to duk ƙasan da aka yi nasara a kanta sai a ce futihat, an buɗe wannan ƙasar. Kamar yadda aka yi nasara akan Rum aka buɗe ta, aka yi nasara akan Faris aka buɗe ta, aka yi nasara akan wazaje da yawa a zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To haka Allah Ubangiji ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi, Allah ya kusace kawo wani buɗi, aw amrin min indihi, ko wani al'amari daga gurin Allah. Wasu suka ce aw amrin min indihi, Allah yana nufin abin da ya samu Banu Nadir da Banu Quraiza na wulaƙanta shine amrun min indillahi. Ma'ana wani al'amari ya zo daga gurin Allah ya same su wanda su kansu za su koma cikin kaskanci kamar yadda ya samu Banu Nadir da Banu Quraiza. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari a zuciyansu abin da suka ɓoye na wannan munafurcin suna nadama, suna ce kash, da mun sani da ba mu biye ma waɗannan makiya manzan Allah ba, da mun sani da mun yi imani, da kaza da kaza da kaza da kaza. To a nan da Allah ya ce fataral lazina fi qulubihim marad, ainihin matattaran da idan ya gyaru ko ina na mutum ya gyaru shine zuciya. Manzan Allah ya faɗa mana inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Wannan gaba da yake jikin mutum zuciya shine gaban da in ya gyaru ko ina ya gyaru. Wannan zuciya shine matattaran haske da idan zuciya ya cika da haske he yayi naso sai ya watsa a gaɓoɓi, sai ka ga gaɓoɓi su ma sun samu shiriya, sai ka ga gaɓoɓi su ma sun samu istiqama, sai ka ga gaɓoɓi su ma sun samu daidaita. To nan Allah yana nuna mana wannan cuta na munafirci yana daga cikin cutan zuciya. Munafirci yana daga cikin cutan zuciya. Idan ka ga mutum munafiki ne, to hakika zuciyan shi ba yi da kyau, hakika Allah yana fishi da shi. Kuma manzon Allah ya faɗa mana waye munafiki. Munafinci kashi biyu ne, akwai munafinci na imani, akwai kuma munafinci na ɗabi'a. Munafinci na i'tiqadi, mutum ya zama munafiki a i'tiqadinsa, wannan kafiri ne, amma kuma ya ɓuya cikin rigar musulunci. Shi kuma munafinci na hali shine wanda manzon Allah ya faɗa cikin ɗabi'un munafiki. Ayatul munafiki thalathun, alamomin munafiki guda uku ne. Iza haddasa kazaba, in ya zo zai yi magana sai ya sharara ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alkawari he ya saba. Wa iza atumina khana, idan an aminta da shi sai yayi ha'inci. A wani ruwayan wa iza ahada gadara, in yayi alkawari sai yayi yaudara. Wa in khasama fajara, in an yi fada da shi sai ya ƙetare iyaka. Wannan duka alamomin me? Alamomin munafiki kenan. To Allah da ya ce fi qulubihim marad, a cikin zuko wata fataral lazina fi qulubihim marad, sai kaga waɗanda a zukatansu da akwai ciwo. To hakika da akwai cutukan zuciya da ake so mutum ya samu ya wanke kansa daga waɗannan cutukan zuciya. Cutukan zuciya wato suna nan mataki mataki, amma matakin farko na cutan zuciya da idan mutum ya samu kansa a wannan musiban ya halaka, na farko shine hubbud duniya, san duniya. San duniya shine mataki na farko. Na biyu al-ghaflatu aniz zikr, mutum ya bar yin zikirin Allah. Idan mutum ya bar yin zikirin Allah, to ya bi mataki na biyu cikin mutuwan zuciya. Na uku kuma shikenan sai zuciya ta samu kasawa. Yaya zuciya za ta samu kasawa? Shine irsalul jawarih fil ma'asi, a sake gaɓoɓi su kama saɓan Allah. Mutum ya kama son duniya, bayan son duniya mutum ya rafkana ga barin ambatan Allah. Shine abin da Allah Ubangiji yake faɗa mana ko wa man ya'ru wa man ya'shu ne ko wa man ya'rid fa inna lahu wa man ya'rid an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To gobe idan Allah ya kai mu insha Allah in muka zo za mu tashi akan bayanin a taƙaice akan amradul qalbi, cututtuka na zuciya, da kuma shawarwari na yadda mutum zai yi ƙoƙari ya magance cututtukan zuciya domin mutum ya samu salama kuma mutum ya samu shiriya wanda wato akan same shi cikin kyawawan wato yanayin da zuciya take ciki, kamar yadda Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa husnul a'mali nata'iju husnil ahwal wa husnul ahwali Min at-tahqiqi fi maqamatil inzar. Husnul a'mali nata'iju husnil ahwal, wa husnul ahwali min at-tahqiqi fi maqamatil inzar. Kyan ayyuka alama ne na kyan zuciya. Ma'ana in kaga kana ayyuka mai kyau, to alaman zuciyanka yana da kyau ne. Shi kuma kyan wato zuciya, hal da zuciya take ciki, maqamatul inzal, yanayin da mutum ya samu kansa a ciki ne. Imma ya zamo mujahada, imma ya zamo hal, imma ya zamo makami. Wanda insha Allah in muka zo gobe ku tuna min dan na mana bayani akan waɗannan matakan guda biyu na yadda mutum yakan samu kyan zuciya ta hanyar mujahada da ta hanyar hali da ta hanyar makami. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Kuma wannan tafsiri ana saka shi a gidajen rediyo da yawa. Wasu daga cikin gidajen rediyo wanda suka sanar da mu, akwai kuma wanda ba su sanar da mu ba, kawai suna ɗauka ne suna sakawa. A ciki da akwai Premier Radio na Kano, ana sakawa a Premier Radio daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safiya. Sannan kuma da Nasara Radio shi ma a Kano, ana sakawa daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na safiya. Sannan da Fulaku Radio a Yola, ana sakawa daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan da Albarka Rediyo wanda yake nan Bauchi, ana sakawa daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. Sannan Alfaida Tijjaniya TV tana sakawa live, yanda muke karatun nan to ana ganin sa live a cikin Alfaida TV. Sannan akwai waɗanda suka ɗauka su ma suna sakawa a sozaje, ba su sanar da mu ba, amma duk wanda suka ɗauka galibi ma ba su faɗa mana sunansu ba, ba mu san su ba. Allah ya saka ma duk wanda ya ɗauki nauyin yaɗa wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya ma kowa buƙata, Allah ya yawaita alkhairi a mizanin su. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Mu har haɗa tambayoyi gobe insha Allah za mu fara tashi akan karanta tambayoyi bi iznillah. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Maulan Shek Tahiru, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa tsawon kwana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.